Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na labarin wasanni. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuka danna mana subscribe, hakan zai ba mu damar mu dinga kawo muku labaran wasanni akai-akai. Mun gode, mu shiga cikin shirin. Bayern Munich na shirin sake gabatar da tayi a karo na biyu akan ɗan wasan Tottenham da ƙasar Ingila Harry Kane mai shekaru 29, kamar yadda jaridar Sky Sports Germany ta rawaito. Manchester City na shirin gabatar da tayi akan ɗan wasan Croatia Josko Gvardiol mai shekaru 21, wanda ke tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig domin barin ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Paris Saint-Germain na ƙoƙarin doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Liverpool da Manchester City a cinikin ɗan wasan Sipaniya Gabri Veiga daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Liverpool ta sha gaban Chelsea na farautar ɗan wasan ƙasar Belgium Romeo Lavia mai shekaru 19 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton a kan kuɗi darajar Euro miliyan 50, kamar yadda jaridar Talksport ta rawaito. A nan kuma, Al Nassr ta gabatar da tayi mai gwaɓi kan mai tsaron ragar Kamaru da ke taka leda a Inter Milan Andre Onana mai shekaru 27, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke hari domin maye gurbin ɗan wasa David De Gea, wanda kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A nan kuma, ɗan wasan Arsenal da ke buga tsakiya Granit Xhaka mai shekaru 30 zai kammala cimma yarjejeniyar Euro miliyan 21.5 na koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a wannan makon. A nan kuma, ɗan wasan Chelsea Christian Pulisic ya yi watsi da tayin da ya samu daga Lyon. A yanzu hankalinsa ya fi kwanciya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, inda ɗan wasan ke dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na son daidaitawa da ɗan wasan Ghana Mohammed Kudus mai shekaru 22 daga Ajax. Ɗan wasan wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ma ke harin ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Chelsea na son sayar da ɗan wasa Hudson Odoi, kuma tuni Nottingham Forest ta gabatar da tayi akan ɗan wasan mai shekaru 22, kamar yadda jaridar Football Insider ta rawaito. A nan kuma, komai ya tabbata, Roberto Firmino ya samu nasarar kammala gwajin lafiyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, kuma ya rattaba hannu akan kwantiragin da zai kai har zuwa shekara ta 2026, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Manchester United ta miƙa tayin kuɗi Euro miliyan 40 da ƙarin 5 ga Inter Milan kan golanta wato Andre Onana, sai dai Inter Milan ɗin ta shaida musu cewa tana buƙatar Euro miliyan 50 zuwa 55. Da wuya Inter Milan ta karɓi wannan tayin da Manchester United ta yi mata akan ɗan wasanta Onana ɗan ƙasar Kamaru, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa.